Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasan nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci.
Yau za mu yi bayanin yadda za ka ɗauko status na WhatsApp ɗin mutum ba tare da ka nemi alfarman ya turo ma ba ko wani abu makamancin haka. Wato a kwanakin baya akwai WhatsApp GB da ake amfani da shi wajen ɗaukowa status na mutum, wanda ko da mutum yana so ko baya so za ka iya ɗauko WhatsApp ɗinsa. Daga baya kuma aka dakatar da amfani da WhatsApp GB, wannan yake ba wa mutane matsala sosai wajen ɗaukowa status. Yau za mu yi bayanin yadda za ka ɗauko insha Allah dalla dalla. Da farko ka je WhatsApp na wayanka, sannan ka shiga status. In ka shiga status, sai ka je kan wanda kake so ka ɗauko bidiyon nasa ko hoton nasa, sai ka shiga status ɗin nasa kamar haka. In ya kasance cewa status ɗin bidiyo ne, to ka tabbatar da cewa ka kalle shi tun daga farko har zuwa ƙarshe, saboda sai ka kalle shi tun daga farko zuwa ƙarshe ne kake da dama da za ka ɗauko shi. Amma dan ka fara kallon sa ya je tsakiya ya tsaya, ba lalle ne ka same shi a wajen ba balle har ka ɗauko shi. Yanzu bari mu fara misali daga da wannan, mu kalle shi tun daga farko zuwa ƙarshe.
Balarabe na wane gari kuma?
Ah, Masar.
Masar?
Eh, in kin je Maka, dab da harami, gabar da harami. Ni ne garin mahaifiyata ke. Da sarkin Maka da ubana, billahi allazi la ilaha illa huwa, yan maza ne. In ba yan maza ba ne, Allah ya tsinan albarka.
To malam, ya sunanka?
Ni sunana Shak Albadawiyu Ramadaniyu Fafarangadiyu.
Yawa, idan ka gama kallon WhatsApp ɗin bidiyon complete, sai ka iyo baya ka yi minimizing a wayan naka, sai ka je file manager na wayanka. Ka je file manager na wayanka, bayan ka buɗe shi sai ka ga storage. Daga sama akwai inda aka rubuta more nan kenan, sai ka taɓa shi. A ƙasan nan akwai inda aka rubuta show hidden file nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka je can ƙasan wayan naka ka duba folder WhatsApp kamar yadda take a nan wajen, za ta buɗe, sai ka taɓa media nan kenan. Daga sama akwai status, sai ka taɓa shi. In ka taɓa status a nan wajen, ga dukkan wasu bidiyo da hotuna da ka buɗe na WhatsApp ɗinka, sai ka wanda kake so, kamar wanda muka buɗe ɗazu muka gani na Bosho, shine wannan. Yawa.
Balarabe na wane gari kuma?
Ah, Masar.
Masar?
Eh, in kin
In ka buɗe shi sai ka yi copy ɗinsa kamar haka, ka yi selecting da copy. In ka copy sai ka dawo ka duba wani folder da babu komai a ciki. Bari mu sa a wannan new folder one ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi. In ka yi pasting ɗin shi, to in ka dawo gallery ɗinka za ka gan shi kamar haka. Bari mu duba, ga folder one, ga status ɗin a nan wajen.
Balarabe
Ta wannan hanyar za ka iya ɗaukowa dukkan wani status da hoto na mutum ba tare da ka nemi ya turo ma ba. Sannan kuma akwai hanya mafi sauƙi wanda za ka yi amfani da application Vidmate. In ka shiga Vidmate ɗinka, akwai link ɗin Vidmate ɗin a description na wannan bidiyon. In ka buɗe Vidmate ɗin, in ya buɗe, ga nan jadawalin, ga YouTube, ga WhatsApp, ga Facebook, ga Instagram, da sai ka taɓa kamar haka. In ka taɓa shi, duk wani bidiyo da ka buɗe ko wani status da ka buɗe na wayanka a nan wajen, daga hoto kama har da bidiyo, sai ka zaɓi wanda kake so ka ɗauko kamar wannan.
Balarabe na wane gari kuma?
Gashi nan.
Ah,
Sai ka taɓa wannan alama na downloading,
Masar.
In kin je
a yi save a gallery ɗinka kenan. Sai ka yi minimizing shi ma, za ka gan shi. Gashi a nan wajen, gashi shi ma mun ɗauko shi.
Balarabe na wane gari kuma?
Ah, Masar.
Muna fatan wannan tutorial zai amfanar kuma taimakawa masu son ɗauko status ɗin mutane ba tare da sun tambaye shi ba. Saboda wani yana ganin cewa shi ba zai iya tambaya a turo mishi abu ba ko da ya yi mishi, to za ka iya amfani da wannan hanya domin ɗaukowa status ɗin. Mu dai fatan lokaci ku kasance tare da Arewa Teach a kowane lokaci, a yi subscribing na channel,